Wannan abin ya faru a faɗi magana mara daɗi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun bi duk matakin da ya kamata a hukumance, mun yi takarda mun kawo sarkin Kano na wancan lokacin, wanda walin Kano shi ya karɓi takarda. Mun kai takarda gwamnan Kano na wannan lokacin, hannu da hannu muka bashi, ni na bashi takarda. Mun kai takarda Hisba ga su malam. Mun kai takarda ma commissioner of police na Kano na wannan lokaci na. So amma abin da duk aka gaya mana cewa wanda ya yi laifin baya Kano, ya gudu. Allah ya saka professor da alkhairi. Gashi a zaune. Shi ya sa aka kama mutumin daga Ghana aka kashi Nigeria. Aka dinga turka-turka yadda za a karɓe shi ma a Kano. Shugaban Hizba na wannan lokacin, Allah ya saka mashi da alkhairi da abin da ya yi mana. Tun ƙarfe 2 rana yake yaudarar mu har taran dare. Prof ya ce zai ba da kuɗin jirgi na mutum uku, da police guda biyu da za su ɗauko mutumin daga Abuja a kawo shi Kano, da kuma shi mutumin da ya yi laifin. Ya ce za a yi, kuma da suka dinga zagin firka tamu ta ɗariƙa, sun yi kaza, sun zagi kaza. Gashi kuma 'yan ɗariƙa suka kamo shi, 'yan Fitiyanul Islam su suka kama shi, Munazzamatul Fitiyan afwan, suka kai shi Zone 3 police station na Abuja. Suka ce ba za su karɓe shi ba tunda ba a nan ya laifi ba, a Kano ne. Muka nemi to su ba mu 'yan sanda, kuma aka hana. Suka ce to za su ɗauki mutumin su kawo shi Kano, su 'yan Munazzama na kuma suka ce ba za su ba da shi ba saboda za a iya kashe hanya shi a gurin su ne. Haka muka dinga yi dai, mun nemi taimakon sarkin Kano a lokacin nan. Duk dai an yi abin da za a yi. Har washe gari Prof ya bi hanyar da ya bi aka ɗauka mutumin a haka, suka ba da aka kawo shi Kano. Kaga kenan maganar da Sheikh Dr. Manasir Abubakar ya faɗi kenan, a kamo shi a kawo hukuma. Mun yi wannan, mun yi wannan soban a 15 to kaga shekara 7 har yanzu ba a ɗau mataki a kansa ba. Ƙarshe ma an saki mutumin yana rayuwarsa kawai.
Na'am.
Sarki Zaki, ina yanzu masu cewa Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi?
Na'am.
A lokacin sun mutu ne ko ba su raye ne ko ba a haife su ba? Yanzu dai wannan shine Malam Hafiz Abdallah.
Wato yawanci ma masu zagin Prof Ibrahim Makari.
Eh?
Wato ga irin jihadin da ya yi a bayan lokacin da wani ya zagi.
Shi da ba ɗan garin Kano ba, shi da ba ɗan garin Kano ba, ga abin da ya yi lokacin da wani ɗan Kanon ya zagi annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mai wannan maganan shine Malam Hafiz Abdallah.
Na'am. Na'am.
Ga irin ƙoƙarin da Makari ya yi, ban sani ba,
Na'am.
ko ƙinsa da annabi ne ya sa ya kama wanda ya zagi annabi ya kawo shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wala Allah ƙi ne dangane da masu cewa yana ƙin annabin misali.
Wa ya
Ina wa'yancan suke masu kumfan bakin Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi? Wai wancan annabin da aka zaga a lokacin shi daban ne? Wannan 2015 kenan, Sarki Zaki. Mu je zuwa kilif na gaba ka ji 2016 me ya faru.
2015 shi da yau yanzu shekara wurin 8 kenan Prof Ibrahim Makari yayi wannan. Masha Allah.
Haka ne. Mu je zuwa na gaba, 2016.
To mun
Na biyu shine 2016, irin wannan ya ƙara faruwa da wata mata a kasuwar Ƙofar Wambai. Ko so duk da dai su ma masu ɗaukan dokan a hannu sun yi abin da suka yi, su kuma har yanzu ba san inda suke ba. Matar kuma duk wani ɗa da ka sani a Kano, in dai ubansa na neman abinci ya ciyar da su, to wannan ƴaƴan mata sun bi ƴaƴansa gata. Mun san abin da muka sani game da irin gatan da aka bata. An ɗauki kuɗin mutanen Kano an biya diyyar kisanta, kuma an ɗauki ƴaƴanta suna cikin kowane irin gata da ka sani.
to.
2016 a gwamnatin wannan gwamnan da yanzu yake ci, wata da ta zagi annabi, aka ɗauki kuɗin jihar Kano aka ba da diya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma waɗanda suka kashe ta, tun da aka tafi da su har yau ba labarinsu. Ina son annabi yake a jikin wannan mutumin? Lokacin da abu ta haɗa shi da Malam Abdul Jabbar nan ne yake son annabi, amma a da wancan annabin da aka zaga shi daban ne. Shikenan ba za mu ce kuma siyasa ba ne saboda muna tsoron wani ko Sarki Zaki, babu wadda ya isa ya hana mu mu ce siyasa ce.
In annabi ne yake zuciyarka, bai kamata ka zo ka ba da diyan matan da ta zagi annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai kamata ka ɗauki ‘ya'yanta ka fifita su sama da ‘ya'yan masu kuɗi ba. Haka ake kishin annabi? Sai kes ta haɗa ku da Malam Abdul Jabbar ta siyasa, shikenan a nan ne za mu gano ana ta yawo ana son annabi, Allah saka masa da alheri, Allah kaza. Sarki zaki, wannan lokacin ya wuce wadda zai mutum zai zo ya birin birin ya ɓoye abin da yake bayyananne kuma ya nemi ya kifa kan mutane. Wannan shine abin da Hausawa suke ce akwai lauje cikin naɗi. Wannan na 2016 kenan. Mu je zuwa gaba, sarki zaki.
To.
Na uku an ƙara yi 2019, wani shi ma haka. Har yanzu shi ma ba su da hukunci a kansa ba.
2019 shi ma an sake. To wai in banda tsabaragen raina wa mutane hankali, waɗannan abubuwan duk sun faru, ba mu ji mutane suna kumfan baki ba sai yanzu. Sarki zaki, Malam Abdul Jabbar cewa yake yi shi kare annabi ke yi.
Na'am.
Su kuma wayancan cewa suke yi me ya zagi annabi ne. Su wayancan da aka sake su da waɗanda aka biya diya da wadda aka su, wannan ba kokonto ake akan sun zagi annabi ba, ala da yaƙini akan sun zagi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki zaki, ba wata siyasa tsakaninmu da wani mutumi. Na gaya ma tun a baya, ka yi mamaki, kuma har yanzu haka ne. Ba lallai Malam Abdul Jabbar in ya ganni ya ce wane ba ne, don ni ban taɓa zuwa wurinsa ba, ba mu da wata alaƙa da shi da ta wuce musulunci. Kuma wannan alaƙar ita ce take tsakanina da Prof Makari. Kuma shi yasa na ga lokacin da ake nema a zalunci waɗannan mutane biyun ba zai yiwu in shiru ba. Suna abin da ake musu zalunci. Prof Makari yanzu an yi upside down. Zagi, cin mutunci, ana ce munafiki ne, ana ce bai son annabi. Wai bai son annabi ne shine ya kama wanda ya zagi annabi, ya shiga haɗari akan wanda ya zagi annabi.
Lalle an ci amanansa.
To haka duniya take, sarki zaki.
Masu cewa Prof yana bi ma'ana baya so annabi, masu cewa Prof baya son annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sun ci amanansa.
To wallahi lokacin da yayi haka ɗin mu ba mu san me suka yi ba, sarki zaki. Mu ba mu san me suka yi ba, ba mu ce ba su yi ba, amma wallahi ba mu san abin da su suka yi ba, ko lacca ba mu ji laccan su ba.
Masu cewa baya so annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle sa.
Ba mu ji ba. Kuma ban saka maka ma jawabin nasa ba ne shi Prof ɗin. Saboda da ya kira wani malami a nan Kano na Wahabiya, ya mai maganan cewa gashi mun kamo wani kaza kaza. Ƙarshe ka san me malamin ya ce masa? A sake shi ya tafi kawai. A sake wanda ya zagi annabin ya tafi. Saboda haka shi yasa nake ce maka siyasa ce, ba ranar da zan daina cewa siyasa ne. Bai dame ni ba, gobe wani ya zo ya zage ni dan na ce siyasa, sai me? Wallahi sarki zaki, mu tun muna ƙananu muke shan zagi. Saboda zan iya tuna lokacin ina yaro, in mun fita za mu je makarantar Gwallaga. Makarantar Gwallaga ita ce makaranta ta farko ta Izala. Muna tafiya za ka ji ana zagin mu, ana ce ɗan Izala mugun bawa, jakin banza, la'ananne. Ta kai ga ba kawai zagi ba, ba wai tsokana ba, akan zo wasu har da duka. Haka muka shanye wannan. Daga baya muka koma Shi'a, nan ma zagi har yau har gobe, har mu je wurin Allah. So mun saba. Ba wani abin da mutum yanzu zai mun na zagi wadda ban yi ji shi ba.
Kuma zagi ɗin da kake gani hujja ce, amma a wurin wadda bai da hujja. Hujja ce ta gajiyayye, wadda ya gaza to sai ya kawo zagi. Amma ba haka ba, Hausawa sun ce kana da abun faɗa, ai mai abun faɗa ba shi faɗa. Saboda haka Sarki Zaki, wannan gwamna da yake cewa Malam Abdul Jabbar ya yi shiga ya tara mutane, ya yi shiga ya shige Allah, a ya shige manzan Allah, yanzu ya doshi Allah. Wannan mutumin wai shine yake son annabi. Mutumin da yake ganin zai yiwu ka shiga kaya har ka shige manzan Allah da kaya, kai wannan mutumin wai shine yanzu ake wasu suke yabonsa. To su yabe shi ba matsala, ba mu ce laifi ba ne. In ka ga dama ka yabe shi, in ka ga dama ka zage shi, wannan ya rage ma.